Assalamu alaikum, welcome to Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Duk inda kuke sauraro kuma muna hope kuna have a good day. Sheikh Dr. Muhammad Sani Hussein Ninja shi ke tare da mu a wannan lokacin ga. Wato nambobin da ake kiran Allah da shi, phone numbers Ubangiji, wai yana nan kuma yana na hannun shi, ya zo da su. Phone numbers fa, kamar yadda kake ka kira wani ku communicate, kamar yadda kake ka rubuta ka kawai ka kira wani, wai akwai phone numbers Ubangiji kuma yana nan hannun shi. Duk inda kake ka doki pen and paper ka rubuta phone numbers nan. Za mu miji sallama right away, mu ba shi abin magana ya muna guntun bayani. Gobe za a yi cikakken tattaunawan ga, amma yanzu zai ba mu dan kaɗan na wani minti na daidai a kusan 5, 6. Gobe in Allah yadda, ranar Lahadi kenan, a Lahadi kuma the 7th of May 2023, in an buga 8 p.m. agogon Ghana, agogon Nigeria 9 p.m., live on Qibla FM ya zo mu engage. Sheikh, a doki abin magana a ci gaba da bayani, a gaya muna menene wannan secret phone numbers da kace yana nan na Allah. Not even secret, amma wai yana nan phone numbers Ubangiji ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, wa ba'd. Yanwa al'umman annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a faɗin duniya baki ɗaya, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangijinmu Allah shine wanda ya alce mu, shine wanda ke azurta mu, shine wanda ke kiyaye mu, shine wanda ke ba mu yake hana mu, ba kowa shi. Bawan Allah kuma yana buƙata yana da alaka da Ubangijinsa ko bayoshi. Idan mutum na da muhimmanci a cikin community ko cikin society, kowa na fata a ce yana da namban mai shi. Wani abu ne shi ya kira mai shi. So shi mutane na da numbers mutane masu muhimmanci. Idan lawyer ne, shi kaga an kira shi domin ana bukatan shi. In soja ne, shi kaga an kira domin ana bukatan mai shi. In polisi ne, an kira ana bukatan shi. Idan wane ne ko wane ne ke da muhimmanci, ya kamaci mutum kana da namban su. Shi suke ce network. Shin muna da network da Ubangijinmu Allah? Muna da numbers Ubangijinmu Allah da za mu yi ta contacting shi at any time? Idan mutum ya gagara a kan kasa, ba kowane lokaci ake samun shi ba. Yayu ma ba kowane namban shi za ka ya karice shi ba. To amma Ubangijinmu Allah, duk da cewa shi ne koman duniya duka baki ɗaya, ko ba yaushe kake neman shi ka same shi, kai dai naka ne ka dial the right number. Shin mun san numbers nan? Yana buƙatar mutum ka sani, yana buƙatar mutum ka sani, yana buƙatar dukkan mu mu sani the right number da mutum zaka dial ka kirayi Ubangijinmu Allah ya ansa maka instantly. Ba wani abu kamar number busy, domin bai ya attend to mutane biyu at a time. Astagfirullah, hasha lillah, wannan kan mutum kenan. Wannan ba na cikin wannan ba bai shigowa, yana attend to wani, ba ka iya ka call me shi. Amma Ubangijinmu Allah at the same time yana jin kowa, yana jin kowa, yana receive kowa. Shin mun zauna haka kullum muna complain, muna complain, muna complain, alhali wanda ya alce mu ya kawo mu duniya ya yi ready ya ba mu duk abin da muke buƙata? Mu namu ne mu gane the right thing to do. She muna zaune ba mu san wane ne Ubangijinmu ba, ba mu san value Ubangijinmu ba. Astagfirullah. She muna wahala, she muna damuwa, alhali muna da mai ikon komai, alhali muna da wanda ke da ikon kowa. Me yasa haka? Cikin bincikenmu mun gan kamar me so da yawa muna dial in za mu kira Allah wrong numbers, muna dial wrong numbers. Ya kamaci mu san the right number to dial ka reach Ubangijinmu Allah ya ji ka ya yi maka. Menene waɗannan numbers nan?
Karatun da za mu yi kenan, karatun da za mu yi kenan cikin ikon Allah, idan Ubangijinmu Allah ya kai mu gobe da lafiya. Muna rokan Ubangijinmu Allah ya taimake mu, mu iya mu bude hankalin musulmi, mu bude zuciyar musulmi, ya gane kaman bai da kowa sai Allah. So shi bai zuwa wurin kowa sai Allah. To amma ina ne anyan yake? Ina ne anyan yake? Ya so ya tafi wurin Ubangiji yana mai kwanciya hankali. Ubangiji ya karba masa, ya bashi abin da yake so, ya samu hutu nan duniya, ya samu hutu gobe kiyama. Namu duka kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mun dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Dr. Muhammad Sani Hussein Nince. Shi zai join mu gobe in Allah yadda, in an buga 8 p.m. agogo na Ghana kenan GMT, ƙarfe 8 kenan na dare agogon Ghana. Agogo na Nigeria kuma ƙarfe 9 na dare ya zo mu engage. Ya ce wai musulmai da dama matsalan in suka tashi in za su kira Ubangiji suna dial the wrong number, ba su dial the right number. Kuma Ubangiji kuma akwai nambobin da ake dial shi. In ka dial wrong number, ba ka samun ba da riƙi wayan nan. Amma ya ce in ka dial the right number na, wato number Ubangiji na wabi bai busy, ba ka kira ce maka kaman wai phone nan switch off, ba ka ji wannan. Ba ka kira ce maka kaman wai phone shi nan outside coverage area ko line ya yi busy ya no, ba ka ji wannan duka. Wai wannan number nan da ka dial, boom, Ubangiji yana ansawa. Allah gwada muna gobe lafiyan Qibla FM. Until wannan lokaci, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka reach out to Qibla FM. Na ce muku salam.